أعوذ بالله السميع العليم وبه نستعين والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Masu kallonmu masu girma, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri naku na fiyayyen halitta manzon tsira sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shiri ne da tashar ku Alwilaya TV Hausa take ɗaukar nauyin kawo maku. Kamar koyaushe muna tare da babban bakon malamin namu Hujjatul Islami wal Muslimin Sheikh Yusuf Judi, inda muke tattaunawa akan hikimar auren manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, inda muka kawo magana kan auren manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam da Nana Zainab. Muna fatan kasancewar ku tare da mu a cikin wannan shiri naku na yau kamar kullum insha Allah. Akramukumullah, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam ala Shams.
Muna muku barka da zuwa a wannan mahalli naku mai albarka.
To barka ka dai malam.
Barka ka. Gafarta malam, a zaman da ya gabata kuna yin bayani akan abin da ya shafi a tafsirin Allama Tabatabai, ko kuma mu ce mahangar Allama Tabatabai akan tafsirin ayoyin da suka zo waɗanda suke magana akan auren Nana Zainab da manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A zaman da ya gabata sai ya zama na cewa lokaci ya yi mana hali ne, insha Allah su malam za su iya dora masu kallon mu inda suka tsaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأولين والآخرين محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم.
وعجل فرجهم. السلام عليكم، أسعد الله أيامكم وتقبل أعمالكم. Malam Shams, kamar yadda ka ambata, muna ƙoƙari ne mu bayyana mahanga da tafsirin da Allama Tabatabai ya yi ma ayoyin da aka saukar waɗanda suke da dangantaka da auren Nana Zainab da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wanda kuma ya yi tafsirin ayoyin ne ta hanyar la'akari da su da ayoyin Alƙur'ani ɗin.
Tafsirin Alƙur'ani da
Alƙur'ani da Alƙur'ani. Wanda ya bayyana an'ama Allahu alaihi me yake nufi, da kuma an'amta alaihi da amsika ala zaujaka wattaqillah, har ya zo gurin wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdihi wa takhsha an-nasa wallahu ahaqqu an takhshahu. Cewa wannan ayar cewa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana bai bayyana wani abu ba da ya sani, wanda nan gaba Allah subhanahu wa ta'ala zai bayyana shi. Akwai wani abu da ma'aiki ya sani yanzu bai bayyana shi ba, wanda kuma nan gaba Allah zai bayyana. Me yasa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai bayyana abin ba? Saboda lokacin bayyana shi bai yi ba. Ba wai wani abu ba ne da ya sani kuma ya kamata ya bayyana shi ba, amma yana jin tsoron ya bayyana shi ba. La, akwai abin da ya sani wanda Allah nan gaba zai bayyana shi. Me yasa ma'aiki bai bayyana ba? Saboda Allah subhanahu wa ta'ala bai ba shi umarni da izinin ya bayyana shi ba, lokacin bayyana shi bai yi ba. Wa takhshan nasa, ma'aiki da gaske yana tunanin cewa in na bayyana wannan akwai mutanen da bai zama lalle su iya fahimtar saƙon Allah subhanahu wa ta'ala ba. Wa takhshan nasa ba wai yana jin tsoron mutane ba. Me yasa Allama Tabatabai qaddasallahu nafsahu zakiya ya bashi wannan ma'anar? Yace da dalilin alladhina yuballighuna risalatillahi wa yakhshawnahu wa la yakhshawna ahadan illa Allah. Sifa annabawa ce da Allah ya faɗa ba sa jin tsoron kowa in ba shi ba. Mai muƙamin qaba qausaini aw adana, imamin rusul.
A zo a ce shi yana jin tsoron mutane har a zarge shi da ya kamata ya ji tsoron Allah, wani abu ne da ya saba ma wannan sarihin ayar da take cewa annabawa ba sa jin tsoron kowa ba Allah subhanahu wa ta'ala ba.
Bai da ma'ana.
Wanda kaɗan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam in baka ce shine shugaban su ba, yana a cikin su abin da al'umman musulmi muka yi imani, bal shine jagaba kansu.
Na'am.
So bayan da za a yi a ce shi yana jin tsoron mutane alhali ya kamata ya ji tsoron Allah, la, shi yana jin tsoron ya mutane za su karɓi kira ɗin.
Karɓi saƙon Allah ɗin.
Wannan kuma ɗabi'a ce ta kowane mai kira. In aka zo aka ce ga wani abu da ya samu muhallin zama a cikin al'umma, yana so ya kawar da wannan abin, dole a tashin farko huɗuwa tako na farko da zai yi gurin girgiza wannan abin, ya yi lissafin cewa yanzu ya al'umma za su kalli wannan.
Na'am.
Wanda a zaman da ya gabata na buga misali, misalsalai na al'ada da muke da su
Mm. Na'am. Yau da gobe.
na yau da gobe, da a gurarenmu za ka ga akwai abubuwan da in ka tambayi duk wani mai hankali zai ce ma ya kamata a gyara su, illa kawai bahasiya za a gyara su ne. Ta yadda yanzu da za a ce ma wani ana so ya gyara ire-iren waɗannan abubuwan, wani abu ne da zai fara tunanin ya ta ina zai fito ma al'umma gurin girgije menene wannan al'amari din.
Wannan abun.
Wannan ɗabi'a ce ta duk wani mai so ya kawo gyara a cikin al'umma.
Gyara. Mm.
Wallahu ahaqqu an takhshahu, Allah subhanahu wa ta'ala yana bashi garanti da tabbacin cewa ni da na baka wannan aikin na wannan al'ada ɗin da take cikin mutane da ta samu muhallin zama, a cire ta, kar ka damu da wannan. Ina baka tabbacin da cewa za ka cire wannan al'ada ɗin, za ka isar da saƙon ba tare da ya bar baya da ƙura na a zo a gani ba.
Mm.
Allah ya fi dacewa ka ji tsoro da ma'anar bashi garanti ne.
Mm.
Me yasa yake cewa shi kanshi da Allah yake cewa falamma qada zaidun minha wataran zawwajnakaha, yana ba ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa gashi nan da nake ce ma ni yafi kyautuwa da dacewa ka ji tsoro, wato wannan garantin da na baka gashi nan yanzu na haƙƙaƙa shi a doron ƙasa.
Mm.
Wa kana amrullahi mafa'ula. Amma menene ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake boyewa?
Mm.
Wanda ya yi bayanin shi a zaman da ya gabata, mun yi ishara da nuni da cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya ma ma'aiki
Sallallahu alaihi.
sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da cewa zai auri Zainab. Me yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake so ya auri Zainab? Ayoyin Alƙur'anin nan da kansa sun faɗa. Likai la yakuna 'alal mu'minina harajun fi azwaji ad'iyaihim idza qadaw minhunna wataran.
Mm.
Menene maslaha a ciki? Shine a wancan lokacin idan mutum ya yi mu'amala da yaro a matsayin ɗan shi, ya yi tabannin shi, sukan yi mai hukunci iri ɗaya da na ɗa.
Mm.
Wanda ɗaya daga cikin hukuncin da suke mai iri ɗaya da na ɗa, haramtar matar shi akan wanda ya yi tabanni ɗin shi.
Mm.
Allah subhanahu wa ta'ala yana so ya raba ne tsakanin cewa la wannan hukuncin da kuke yi a jahiliya na cewa wanda ya yi tabannin mutum to ya zama kamar ɗan shi ta yanda hadda matar shi ta haramta a kan shi, wannan kun cakuɗa ne tsakanin ɗa na haƙiƙa da ɗa wanda mutum ya yi tabannin shi, wanda a mahanga ta shari'a ba ɗaya ba ne.
Mm. Na'am.
Me yasa Allah yake cewa saboda mun sa shi ya yi wannan auren ne saboda mu cire mamuminai ƙunci, wannan al'ada ɗin mu girgije ta, mu yi wurgi da ita, ta yanda idan maslaha ta hukunta mutum ya aure wannan matar da wanda ya yi tabanni ɗin shi ya saka, Shikenan yana da wannan yancin da walwala. Ba ta yadda za a zo a takura ba, takurar da maslaha tana hukunta cewa shi ya aure ta fiye da wani, ta yadda wannan al'ada ɗin ta sabbaba waɗannan mashakil, wanda kuma ta yi ƙarfin da Allah subhanahu wa ta'ala yana da buƙatar ya sanya ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ruguza wannan al'ada ɗin.
Na'am.
Wa kana amrullahi maf'ula, kuma ayar da kanta tana ba da tabbaci cewa wani umarni ne na Allah subhanahu wa ta'ala kuma zai zartu, wannan al'ada ɗin za a cire ta. Wannan menene ma'aikin yake ɓoyewa shine dai wannan daidai da ayoyin Alƙur'ani ɗin. Da ayoyin Alƙur'anin sun bayyana abin da Allah dama ya faɗa, kana ka san wani abu da nan gaba za mu bayyana shi. Menene za mu bayyana? Shine idan Zaidu ya saki na Zainab za ka aure ta.
Za mu saka aure ta.
Kuma gashi nan ya haƙaƙa. Saboda haka muka kalli Alƙur'ani ba wani bahasin cewa wai ma'aiki yana son na Zainab ila akiril qa'ima. La, ba bahasi ba ne na so ko rashin so ba. La, bahasi ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi me yasa likai la yakuna alal mu'minina harajun. Ba bahasi ba ne da kamar yadda wasu suka yi ƙoƙarin nunawa ta hanyar ruwayoyin da aka ƙirƙira nesa ko a kusa, ba wani musulmin da yake girmama ƙwaƙwalwar shi da ya imani da su. Cewa wai ta yadda wasu suka ba kansu aiki, wai ɗabi'a ce in mutum ya kamu da soyayya ba zai iya kwantarol ɗinta ba. Da Allah dan annabi haka ne.
Za a iya tambayan 'yan soyayya su gani galibi.
La, wannan mutane su kalli waƙi'i da reality, Malam Shamsu. Namiji nawa ne yake ganin wata yana son ta, amma shi da kanshi in ka ce ya gaya mata ba zai iya gaya mata ba. Mace nawa ce take ganin wani tana son shi kuma bata ma san yana tana son shi ba, bai ma san tana son shi ba.
Yana da yawa.
Duk mai rayuwa a cikin al'umma ya san wannan wani abu ne da yana aukuwa.
Akwai wani da yake cewa galibi mutumin da yake soyayya da wata, galibi wadda ya fara soyayya da ita ba ita yake aure ba, sai ya zan a bisa ga ƙaddarawa ba ita ce matar shi ba, amma kuma ƙarshen al'amari kuma sai ya zan su haƙura da juna sun ya abun nan da sauransu.
So me yake Allama Tabatabai yake cewa mu yi fardin yanda suka faɗa, wai in mutum ya kamu da soyayya wani abu ne da kamar an gina ɗan adam a kai. Yace shi kuna maganar wane ne? Ɗan adam normal ɗin mutum.
Mutum normal.
Amma ɗan adam ɗin da Allah ya tarbiyyar shi fa, shi kuma ba zai iya galaba a kanta ba. Muƙaddara cewa da gaske ne ɗan adam an gina shi in yana son abu bayan da za a iya ya ɓoye shi ya yi haƙurin shi, dole sai ya bi duk hanyoyin da zai bi ya kai ya zuwa ga hadafin shi. Wannan kuna magana wani ɗan adam, ɗan adam ɗin da ba hannun Allah a tarbiyyar shi.
Mm.
Amma wanda Allah ya tarbiyyar shi fa, har da shi ba zai iya galaba a kai ba. Wannan na farko. Na biyu, kuka zo kuka ce zargi ne. Mutumin da an halicce shi akan wani abu kuma ya tafi akan abin da aka halicce shi, me yasa za a zo a zarge shi?
Mm.
Dan adam ne ka ɗaure mishi hannuwa, ka ɗaure mishi ƙafafu, ka wurga shi cikin ruwa, ka ce
Mm. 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 Ce kada ya nutse.
kana da buƙatar ya yi iyo a cikin ruwan nan ya fita, bai yi iyo ba kuma ka zo ka rinka zargin shi. Me yasa za ka ƙi ka yi iyo?
Taklifi ma la yutaq zai zama ke.
Ne wannan ka ɗora mai, ka halicce shi, ka ɗaure shi a hannuwa, duk abin da zai taimaka mai ya motsa da hannuwan shi da ƙafafun shi da jikin shi, ka sa itace ka ɗaure shi ta yadda bayan da za a iya iyo. Kuma a haka ka zo kana zargin shi, me yasa baka yi iyo ba? Me zai ce? Maulana, ka ɗaure min hannuwa, ka ɗaure ƙafafuna, jikina da zan iya motsawa in yi haka shi ma duk ka ɗaɗɗaure shi ta yadda ba wani dama da ka bani da zan iya motsawa. Kuma ka zo kana zargina me yasa ban yi iyo ba? Idan Allah ya halicci ɗan adam da wannan, kuma a lokaci guda ma'aiki yana cikin wanda aka yi ma wannan halitta, kuma aka jarabe shi da santa, kuma aka zo ana zargin shi wai ya ɓoye wani abu da ya kasa ya bayyana shi.
Mm.
Wannan ya saba ma hankali. So shi ku zo ku ce na farko in ma da gaske ne, balantana ba da gaske ba ne. Ba da gaske ba ne. Waye ce an halicci ɗan adam akan ba zai iya ɓoye so ba? Ɗan adam nawa ne? Ɗan adam nawa ne yake so ya ɓoye son shi?
Mm.
Ga su nan masha Allahu barakallah, ba su da wani alaƙa da Allah, wani ma bai yadda akwai Allah ba malam.
Mm.
To balantana in ka zo ga wanda ya san akwai Allah, ya san wani guri ne da a addinance bai kamata ya ce yana so ba, kuma haka ba zai iya ba. Kuma duk suna magana akan wane ne wanda Allah ya tarbiyyar shi. In muka ƙara mi suka ce ba an cire mai rabon shedan ba.
Mm.
Me yasa anan rabon shedan ya sake dawowa? Ko wannan rabon mumine ne? Ban kun ce an cire mai rabon shedan, me yasa ba zai iya galaba akan shi ba?
Mm.
Tunda me zai sa ya kasa galaba din? Allahumma illa sai in za su ce daidai nan gurin rabon shedan ya ƙara tsiruwa kafin a sake yanke shi ne. Wannan kaga wani abu ne wasan yara, alhaqu wal insafu.
Mm.
To saboda haka menene ma'aiki ya sani shine da Allah subhanahu wa ta'ala da kanshi ya bayyana shi.
Na'am.
Ma kana ala nabiyyi min harajin fima farada Allahu lahu. Umarni aka bashi. Illa umarni ba da ma'anar cewa wai ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai da zaɓi ba. La, yana da zaɓi. Amma me yasa Allah yake cewa fima farada Allahu lahu? Kawai Allah yana so ya ce ma da mun bar ma'aiki da kanshi ya aure na Zainab ba zai taɓa cewa yana son ta ba. Da za a bar shi da kanshi a ce ma'aiki kana da kanshi ba tare da Allah yana so ya shigo a ciki ba. Saboda me yasa Allah kuma ya shigo da kanshi? Allah ya faɗa. Na so a girgije wannan al'ada a yi wurgi da ita. Amma da zan ban ma'aiki da kanshi da ba zai taɓa cewa yana son ta ba.
Mm.
Ma kana ala nabiyyi min harajin fima farada Allahu lahu. La Allah ya shigo a ciki ya bashi umarni. Kuma da ya bashi umarni ba ya wajabta mishi ba ne ta yadda za a ce bai da zaɓi ba. La, yana da zaɓi. Amma shi kan shi ma'aiki muƙamin shi muƙami ne na yana son abin da Allah yake so.
Mm.
So bayan da za a yi Allah ya so ma'aiki ya zama cewa bai so a yi ba.
Baya so.
Amma da Allah bai shigo a ciki ba aka bar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam asasan ba zai aure ta ba. Allah me yasa ya shigo? Da kanshi ya faɗa. Saboda akwai al'adar da muke da bukata a girgije ta a wurgi da ita. Sunnatullahi fil ladhina khalaw min qablu. Ba kuma iya ma'aiki bane, la. Duk sauran alladhina yuballighuna risalatillahi annabawa, Allah subhanahu wa ta'ala in ya kaddara musu, ya tsara musu, ya so musu abu, su ma duk suna ce ta annabawa haka suke tafiya. Ba iya ma'aiki bane. Dukan annabawa da muƙaddara ba ma'aiki bane.
Wani annabi ne daban.
Wani annabi ne daga cikin annabawa ya zama akwai irin wannan gaɓar ta auku a kai, Allah ya ce ya yi abin da zai yi kenan.
Mm.
Wa kana amrullahi qadaran maqdura. Wani abu ne da Allah ya lissafa shi, ya tsara shi, kuma yakan ba kowane annabi irin wannan, ya sa shi irin wannan aikin wanda ya dace da menene sha'anin annabin da kuma zamanin da wannan annabin yake.
Mm.
Ba wani abu bane da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zama cewa ya keɓance shi ba. Wannan yasa alladhina yuballighuna risalatillahi wa yakhshawnahu wa la yakhshawna ahadan illa Allah. Bayani ne na menene? Alladhina khalaw min qablu.
Mm.
La, al'amarin Allah suna isar da shi duk cikarsu. Saboda haka kowannen su akan ba shi umarni daidai da abin da ya dace da sha'anin shi da kuma abin da yake a wannan lokacin ana so a kawar da shi.
Mm.
Ba iya ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba ne. La, kawai ma'aiki shi nashi ya auku ne cewa a wannan gurin ga abin da muke so a magance.
Mm.
Me yasa muke so a magance shi? Maslahar al'umma tana hukunta a magance shi. Maslaha ta wane ne? Al'umma. Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa, ya kalla. Wanda akwai buƙatar musamman a wancan zamanin wannan al'ada a girgije ta, a yi wurgi da ita.
Na'am.
Wa kafa billahi hasiba. Allah subhanahu wa ta'ala ƙaramin abu da babban abu duka sai yayi hisabi a kan shi.
Mm.
So wani abu ne da maslaha ce ta al'umma. Allah ya ƙara cewa ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. A mazaje ka cokar da suke rayuwa a wannan lokacin ba wani namijin da zai zo ya ce ma'aiki mahaifin shi ne.
Mm.
Balantana a ce in ya auri mata ya saki ma'aiki ya haramta ya aure ta.
Mm.
Allah yana so ya ce duk wani namiji da yake rayuwa a wannan zamanin to ba wanda zai ɗaga hannun shi ya ce shi ɗan ma'aiki ne, ta yanda in ma'aiki ya aure, in shi ya auri mace ya sake ta ya haramta ma'aiki ya aure ta.
Mm.
Wannan yasa ya ce min rijalikum.
Mm.
A wannan lokacin ba wani namijin da zai ɗaga hannun shi da sunan shi ɗan ma'aiki ne.
Mm.
Walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin. Saboda haka mazajen da suke wannan lokacin da ayar ta sauka ba wani namijin da zai zama cewa ya zo ya ce shi ɗan ma'aiki ne, ta yadda in ma'aiki in ya auri mace to ya haramta ma'aiki ya aure ta. Saboda haka me yasa za kuwa Zaidu hukuncin waɗana shi na hakika?
Na'am.
Wani a dunkule da wannan tafsiri ɗin ba wani mushkila a ciki, illa hakikatan me ya auku kafin mu zo mu kawo ta'alikokin da Asidul Murtada ya yi a kai.
Mm.
Bari mu yi khulasa, mu faɗi menene ya auku.
Na'am.
Malam Shamsu, a dunkule Nana Zainab ‘yar uwa ce ta ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam da sun haɗa jini ta hanyar mahaifiyarta, wanda duka mun yi ishara da nuni ya zuwa a kai.
Na'am. Na'am.
Zaidu yana zaune a gidan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam tun lokacin Nana Khadija salamullahi alaiha,
Na'am.
wanda kuma mun yi bayanin abin da ya auku tsakanin Zaidu da mahaifin shi da ya haife shi.
Mm.
Nana Zainab ta dawo ma da ma'aiki magana aurenta, tana neman shawara
Mm.
cewa akwai mutane da suke neman aurenta da shi me yake gani. Wannan akwai dalilai masu yawa da za ta nemi shawara a gurin shi. Na farko, ɗan uwanta ne. Na biyu, kasantuwar shi ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Na'am.
Na uku, wanda yake ya girme ta a shekaru da zai iya hango abin da menene bata hango ba.
Mm. Ba ta hango ba.
Me nake so in faɗa a nan? Da kowane irin dalili, da dalili na addini da dalili na rayuwa, duka wani abu ne da ba abin ban mamaki ba Nana Zainab ta nemi shawarar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sawa'un ka kalle shi ta mahanga ta addini ko ka kalle shi ta mahanga menene a duniyance.
Shawarar Manzo sallallahu alaihi wa alihi ta duniya.
A bisa ɗabi'a Zaidu in yana son auren Nana Zainab, gurin wa zai je, wa zai shige mishi gaba ya nema mishi aure?
Manzo sallallahu alaihi wa
Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan yana nuna tunda Nana Zainab ta dawo ma da ma'aiki magana aurenta, wannan wani abu ne da yana da sauƙi ga Zaidu ya gaya ma ma'aiki cewa yana son ta. Tunda yanzu wanda zai shige mishi gaba ya je neman auren shi ne dai wanda aka dawo ana neman shawarin shi akan menene auren nan.
wanda za a
Lokacin da ya zo magana auren nan, ya gaya ma ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Cewa yana son Nana Zainab. Wasu ruwayoyi har a duniyar sunna sun yi ishara da ma'aiki ya nuna mishi cewa bai zama lalle su samu dacewa da ita ba. Wannan kuma ko ba maganar wahayi a ciki, ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya san Nana Zainab yar uwar shi ce, kuma shine dai wanda ya zo da maganar zumunci da ladar da take a cikin zumunci. Ƙari akan wannan, su ma muminai ne da sun yi imani, so ya santa. Ko ba maganar wahayi a ciki, akwai mutumin da kana rayuwa da shi za ka iya hukunci a kan shi. Saboda haka ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi ya san Nana Zainab kuma ya san Zaidu. Saboda haka tashin farko da ya yi magana ɗin, ma'aiki ya nuna mishi bai zama lalle ku dace da juna ba. Zaidu ya ce la, ba matsala, ina ganin za mu iya dacewa, so kai mata magana. Ruwayoyin malaman suna suka ce sai da ma ya biyo ta hanyar Imam Ali alaihi salam, da zai iya yiwuwa ya zama cewa ba zai iya ce ma ma'aiki a yi haƙuri a yi magana a haka ba. Wani a bisa ɗabi'a ya je wa Imam Ali alaihi salam magana ga abin da ma'aiki ya ce, kuma na san haka zai iya faruwa, amma dai in dai za a iya yin magana a taimaka a yi magana. Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi ya gaya mata abin da dai yake ya faɗa na cewa bai zama lalle ba, sai ta fara raddul fi'il. Ita tana ganin mukaminta ya wuce Zaidu. Ma'aiki yake cewa la, wannan lissafin da kike yi lissafi ne fa a duniyar jahiliya, ba lissafi a duniyar menene musulunci ba.
Musulunci.
Da bahasi ba shine Zaidu ɗan wane gida ba ne a cikin ƙasashe, a cikin gidajen Larabawa ba. La, bahasi shine na mutumin da ya zo da addini. Wannan ya sa ruwayoyi ne na kowa, mutumin da ya zo da kun yarda da imanin shi to ku aura mishi. In ba ku aura mishi ba menene?
Kun ha'inci Allah da manzo.
Wannan kaga ma'aiki ya yi mata bayanin cewa la, wannan mawazin ɗin da kike lissafi da su ba fa mawazin ba ne na addini ba.
Na'am.
A wannan za mu je hutu?
Eh, za mu je hutu gafarta mallam.
La, ba mu da gaggawa Malam Shamsu.
Insha Allah in muka dawo sai zama na cewa kun ɗora inda kuka tsaya insha Allah.
Inna Allaha ma'as sabirina.
Masu kallon mu masu girma, za mu je hutun rabin lokaci, muna fata za ku dakace mu insha Allah. Masu kallon mu masu girma, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci a cikin wannan shiri naku na hikimar auren manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Muna kan maudu'in auren manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam da Nana Zainab ne. Muna fata za ku kasance tare da mu har zuwa ƙarshen wannan shiri naku na yau insha Allah. Akramakumullah, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci.
Barka ka dai Malam Shamsu.
Na'am, insha Allah za ku iya ɗora inda kuka tsaya.
So malam, muna ƙoƙari mu faɗi in ka tattara ruwayoyin nan ka ciccire kai wurgi da ruwayoyin da aka yi makare-kare a ciki, wace natija za ka kai ya zuwa gare ta?
Mm.
Cewa abu ne mai sauƙi Zaidu ya zo gurin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya sa shi ya mishi magana auren Nana Zainab.
Mm.
Nana Zainab ta riga ta dawo ma ma'aiki magana aurenta. Ma'aiki ya sani cewa ba su zauna su dace da juna ba.
Mm.
Wannan yasa ya gaya ma Zaidu cewa bai zama lalle abin da kake nema ba ka same shi ba.
Mm.
Wannan kuma nauyi ne a kan shi a matsayin shi na kamar jagaba a al'amarin Zaidu, ba kawai saboda yana ma'aiki ba, la komai na Zaidu na shi Zaidu yake sawa. Wannan lokacin da ya zo mishi da magana yana da buƙatar ya gaya mai wani auren naka bai zama lalle abin da kake son samu ka same shi ba.
Mm.
Zaidu Ya ga cewa la matsala za ta iya warwarewa, musamman shi ma'aiki in ya sa bakin shi a ciki.
Mm.
Ruwayan malaman suna da suka ruwaita suka ce Imam Ali ya tura cewa ya gaya ma'aiki la ya sa bakin shi, insha Allahu za a kai ga zuwa ga natija.
Mm. Kuma yana faruwa ko a ɗabi'an aure na yau da gobe.
La yana aukuwa malam, yana aukuwa malam.
Da in ya zan yarinya wala Allah tana ganin wani abu ko bata ida gamsuwa ba, wala Allah wani magabacinta in ya sa baki sai ta ce to shikenan tun da wane ya ce ba matsala.
Kaga kuma kamar yadda za a iya gaya, ba wai ya ƙi karɓar shawarar ma'aiki ba ne.
Mm.
La, Zaidu mutum ne da yana da imani na gasken gaske.
Mm.
Illa kawai shi da a ce ma'aiki ya ba shi wani abu ne da yana ganin cewa lalle ilalla Zaidu bai da ‘yanci da walwala a nan, ma'aiki tun farko zai ce mishi ba za a yi ba,
Mm. Kuma zai yi biyayya.
kuma zai yi biyayya.
Mm.
Amma ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana da buƙatar ya ba shi damar shi da ‘yancin shi, cewa wannan abin da kake so ka yi bai zama lalle ilalla ka kai ya zuwa ga natija ba, amma al'amari ne da yana hannunka.
Dama. Mm.
Wannan kuma a bisa duk wanda ya karanta abin gan Zaidu, wani abu ne da ya san bai zama lalle ya iya ba ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam amsa ba. So ba mamaki ya ga wane ne ya fi kusa da ya turo da Imam Ali alaihi salam. Wannan ba ba'idi ba ne. Ni ba na cewa lalle ilalla ya auku ba, amma ba ba'idi ba ne ya turo da Imam Ali. So turo da Imam Ali da zai yi shine la ya gaya ma ma'aiki shi ya riga ya gamsu da zai iya aurenta. Ba wai da sunan shi ya nemi abu ma'aiki ya ƙi ya yi mishi ba, in an tura Imam Ali sai ya yi.
Mm.
La, in ma'aiki tun farko yana ganin bai kamata a yi ba, ya fi sauƙi ma ya gaya ma Imam Ali ba za a yi ba akan wane ne?
Zai.
Akan Zaidu. La, da ma'anar cewa la Zaidu shi bai so ya ce ma ma'aiki cewa ni na gamsu da ita kawai a taimaka a yi magana. Amma sai ya ba Imam Ali sako cewa Zaidu yana cewa la shi yana ganin ba wani mushkila za a iya yin magana. Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam da ya magana sai ta fara ganin cewa la me yasa Zaidu zai aure ta. Sai ta zo da wannan lissafin da a al'ada shi mutane suka saba a cikin ƙabilun Larabawa, musamman Qurayshawa, shi ɗan wane ne.
Mm.
Ma'aiki ya gaya mata la bahasi ba fa wannan ba ne. ‘Yan uwanta na ɓangaren mahaifi suka ƙara zigata. Ma'aiki ya gaya musu shi yanzu duk kuna wani lissafi ne akan wani al'ada ba da muka baro baya fa, wanda mizani da ma'auni a yanzu ba wannan ba ne.
Mm. Mm.
Wannan ya sa ma'aiki ya nuna mata cewa in kika aure Zaidu yana da fa'idoji, yana da wasu baiwawakin da zaki amfana da su. So ba bahasi ba ne kawai na shi ɗan wane ne, la har a gurin ki akwai maslahar ki a auren shi. Wanda kaga shi Zaidu yana nuna ma Zaidu ya san wane ne Zaidun, cewa la bai zama lalle abin da kake nema ka samu ba. Ita kuma yana nuna mata auren Zaidu din akwai maslahar ta a ciki.
Bayan da take tsammani ba.
Bayan da take zato da tsammani ba ne, ita me take kallo ne kawai dan wane ne, la bahasi ba shi ba ne, la wannan in na aure shi menene zan amfana da shi, ba iya bahasin dan wane ne ba, la yana da baiwa wakin da zaki iya amfana da su. Ta ga cewa to wannan ba wani mushkila, ta gamsu da wannan bayani din.
Mm.
Wanda ma'aiki shi ya biya komai na aure din, aka yi aure din. So kuma duk wani abu da zai auku tsakanin Zaidu da Nana Zainab, ƙarshe dole gurin wa za su koma? Dole gurin ma'aikin za su koma.
Aiki.
Ko da ko mun kaddara ma'aiki ba shine shugaba ba a Madina, la duk wani abu da zai auku zai da ƙarshe in yana da wani abu da zai kai ƙara, gurin wa zai kai?
Mm. Aiki.
Gurin ma'aiki. In tana da wani abu da za ta kai ƙara, gurin wa za ta kai? Gurin ma'aiki. Saboda duk cikar su sun mai da auren su zuwa ga wane ne?
Gare shi.
Zuwa ga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bayan sun zauna zauna wadda suka yi ba wani jimawa suka yi ba fa. La ba su wani jimawa ba.
Mm.
Wannan tunanin nata ya sake dawo mata cewa Zaidu bai dace da ni ba. Wannan dai hisabin da ta yi a farko ta sake kafiyawa a kan shi.
Na'am. Mm.
Ta yanda zai zama cewa abubuwan da yake ji daga gurinta yanzu ƙarshe zai gano cewa la tun farko da ma'aiki ya ce mai wannan abin da kake nema fa bai zama lalle ka same shi ba, yanzu zai ƙara zo mishi a ƙwaƙwalwa.
Mm.
Dole al'amarinta kuma wa zai dawo ma?
Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi.
Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Na farko ladabi yana hukunta Zaidu ya dawo ma ma'aiki, saboda haka ya san cewa shi ne kaɗai wanda zai iya bashi mafita, kuma musamman ma a irin wannan matsala ɗin, ko da muƙaddara ba gidan ma'aiki ya tashi ba, ma'aiki bai yi wannan mu'amalar da shi, mu'amalar karramawa da girmamawa da a al'adar wancan lokacin ba a yin irin ta ba.
Mm.
La sakamakon ma ya ce mai abin da kake nema ba shi ne halli ba, ba za ka same shi ba, zai nuna mai cewa eh wannan mutumin ga abin da ya faɗa kuma ga yadda na tarar da shi. Wannan yana nuna mafita tana hannun wane ne?
Ma'aiki sallallahu.
Tana hannun shi. Wannan kuma ɗabi'a ce, lokacin da mutum ya ce wani kar ka yi abu kaza fa, za ka iya faɗawa cikin lokacin mutumin na faɗawa zai tuno da shi, zai tuno da wannan magana ɗin.
Mm. Zai tuno da wannan magana ɗin. Mm.
Saboda haka yana da buƙatar ya dawo ma ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam cewa yanzu ya yake ganin za a yi. Wannan yasa Allah idan ya dawo ma ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake ce mishi kana da buƙatar ka ji tsoron Allah akan al'amarinta. Amsik alaika zawjaka, na farko ka riƙe ta.
Mm.
Lokacin da aka ce ka riƙe abu, wannan yana nuna kana menene?
Saku-saku da shi.
Saku-saku da shi. Wannan yana nuna Zaidu ya dage. Wannan shine abin da Allah ma ta bai, kuma zahirin aya haka yake nunawa.
Mm.
Yana saku-saku. Illa wannan ka riƙe matarka ba yana nuna cewa kuma wajibi ba ne Zaidu sai ya riƙe ta ba.
Mm.
Wa illa da wajibi ne sai ya riƙe ta, wannan yana nuna Zaidu in ya sake ta ya abin da yake ya saba ma shari'a.
Mm.
In aka ce ya saba ma shari'a, kamar shari'a yanzu tana ce mai kuma dole sai ya zauna da ita.
Mm.
La, ma'aiki yana so ya gaya mishi cewa maslaha shine ba in an samu irin wannan ba kawai sai a zo a raba aure ba.
Mm.
Musamman da gaske saki halal ne a addinin musulunci, amma ruwaya ce da kowa ya faɗa yana daga cikin abubuwan da menene Allah subhanahu wa ta'ala baya so.
Mm.
So yanzu ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba zai ce mishi ya saki ba, musamman a matsayin shi ƙari na shugaba. In ya zama shi zai rinka cewa a yi saki ɗin nan, wannan zai zama cewa ya sauƙaƙa ma al'umma da ɗan matsala ta auku tsakanin mata da miji a ce ma'aiki cewa yake a saki kawai ku kashe auren nan, da kuma ba shi ne halli ba.
Mm.
Saniyan, abin da alƙur'anin ya faɗa, ma'aiki ya sani in ya sake ta Allah zai ba shi umarnin ya aure ta.
Mm.
Shi kanshi a nan yana da buƙatar ya yanke ma Zaidu uzuri, ya ce mishi kar ya saki.
Mm.
Ƙarshe Zaidu ya ga cewa la shi wala maslaha a gurin shi, yana da buƙatar ya sake ta.
Na'am.
Tunda ya san cewa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba wai yana lizinta mishi kar ya yi saki ba ne. Wa illa da ma'aiki muka yi wanda Sayyid Murtada yake cewa in ya zama ma'aiki yana nufin ya lizinta mishi, wannan yana nuna sake in yayi ma baɗili ne mana.
Mm. Mm.
So shi kan shi yayi sakin ya zama Allah ya yarda da saki din, wannan yana nuna ma'aiki ba umarni ya bashi umarnin da dole ya bi shi ba. Wa illa in ya zama dole ya bi shi, ka kalli kiman ma'aiki da kuma ka'idoji na addini, za ka iya cewa irin wannan sakin Zaidin da ya saki menene? Baɗili ne.
Zai zama lagau.
To ba kuma wanda yake cewa baɗili ne.
To amma me yasa za a ce mishi ittaqillah? Yana nuna bai da tsoron Allah? Lala. Ma'aiki yana so ya ce mishi da abin da zai yi, ya yi shi daidai da ƙawanin na addinin musulunci.
Mm.
Yanzu ka riga ka yi auren nan, kuma natija ga yadda ta kasance. Kuma a ɗabi'an namiji ba kowanne ne ba in mace ta yi mishi irin yadda ta yi, shi ma in ya tashi zai mu'amala da ita mu'amala da ta dace da lissafin hankali da addini ba.
Mm.
Ɗabi'a shine kawai namiji zai ce wannan matar ba ta gane yaren komai in ba yaren jahiliya ba, bari in zo in yi mata irin wannan yaren.
Mm. Mm.
Wannan haka akwai buƙatar ma'aiki ya ce mishi wattaqillah. Da gaske ta yi ta'amuli da kai ta'amulin da baka ji daɗi ba, amma ba kuma yana nuna kai ma karama ba.
Kai muƙabil da misal ba.
Lala, kana da buƙatar ka yi mu'amala da ita yanda addini ya tsara. Wannan kuma ɗabi'a ce ga kowane irin mumini in haka ya auku a ce mishi, kuma wanzu ko da cije in aka je za a ce eh mun sani ba ta da gaskiya, amma kai haƙuri.
Mm. Kai ne gaba, kai ne namiji.
Yawwa. So wattaqillah ba yana nuna Zaidu wai ya zalunce ta ba, bai tsoron Allah ba. Lala. La dole a ce mishi kuma a nan ya ji tsoron Allah. Da wace ma'ana? Da ma'anar ya yi mu'amala, kar ya ce zai rama irin ta'amuli da gogayyar da ta yi mishi.
Na'am.
La, yana da buƙatar ya sani in an yi ma ba kuma shi ne, saboda wani lokaci in mutum ya tashi ramawa yakan yi rama ne da menene surar da ta wuce ma wanda aka yi mishi.
Aka mashi, na'am.
So wannan akwai buƙatar a ce mai ya sani cewa la, Allah subhanahu wa ta'ala yana nan. So ya yi mu'amala da ita lissafi na hankali da muruwa da mutuntaka da kuma abin da addini ya samar.
Na'am.
Zaidu ya zo ya yi saki ɗin nan. Saboda haka miyar auku ne. Daidai da wannan bahasin da muka yi, wani abu ne da nesa ko a kusa bai kama da abin da Imam Tabari ya rawaita cewa wai suna faɗa ba. Allah.
Mm.
Sannan abin nan da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa mu muka sa shi, irin haka in ya auku, kai ma ka kaddara kai ne zaka ce kana son ka aure wannan matar.
Na'am.
Wannan yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ba da mun bar shi da kanshi ba zai yi auren nan ba. Amma akwai buƙatar mu sa shi ya auren nan. Me yasa muka sa shi? Saboda a girgije wannan al'ada din. Kuma ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya san cewa za a sa shi ya auren. Bayan Zaidu ya yi saki ɗin nan, Allah subhanahu wa ta'ala yake ce ma ma'aiki, yanzu lokaci yayi da zaka nemi auren.
Mm.
Ma'aiki yana da buƙatar ya sa Zaidu ya je ya nemi auren. Me yasa? Na farko, Zaidu zai bayyana hakikatan cewa shi wane ne. Na biyu, akwai abin da ma'aiki yake so a nan ya cire, wanda kuma yana zo ma maza a kwakwalansu.
Mm.
Wanda ma'aiki yana so ya warware wasu matsaloli a nan gurin. Ɗaya daga ciki, fil a'ammil aglab namiji in wani ya auri mace, to in shi yanzu ya zo zai aure ta, zai yi ƙoƙari da duk abin da ya mallaka na ƙarfi ya jayar da wancan mijin nata na menene?
Na farko.
Na farko. Me yake a kwakwalen maza ne? Cewa ta fi zama matar shi, kuma yanzu a ce a al'amarinta ka sake shigowa da shi, wannan yana nuna za ka dawo da tsohuwar menene?
Soyayyarsu.
Alaƙarsu ta baya. Ma'aiki yana sane da wannan, yana so ya cire ma mutane wannan hisabin da lissafin. Musamman ma ma'aiki in ya aure Zainab, bayan da za a yi ya raba ta, ya raba Zaidu da gidan shi fa, saboda Zaidu dama dan gidan ne. So ko ya tura Zaidu ya je neman auren nan ko kar ya tura, Zaidu da yana nan a matsayin menene?
Ɗan gida ɗin. Ma'aiki yana so ya ce lamu bi darura, kuma ya san Zaidu ɗin, so yana da buƙatar ya tura Zaidu ɗin nan, ya zama shi zai je ya nemi auren nan. Saƙo na biyu, ma'aiki ya sani cewa nan gaba za a zo a ƙirƙiri ruwayoyin nan.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Da ya tura Zaidu, Zaidu lokacin da ya je ya sallama mata ta fito za a yi magana. Masu ruwayan nan duk mi suka ce mana? Zaidu juyawa yayi yaki kallanta. Me yasa? Saboda yanzu ba matar shi bace, ya sake ta. Muka yi na Sayyid Murtada ya ce Zaidu renon ma'aiki ya yi haka. Yanzu tare abin da suke ce ma wai ya ganta a gidan Zaidu ne. Wanda ya rena ya zo bayan ya yi ta yi zama matar shi, kuma kowa ya san alaƙar da take shiga tsakanin namiji da matar da ya aura, amma da ya zo magana aurenta juyawa ya yake kallanta. Ina ga mai muƙamin qaba qausaini au adana, wanda shi ya renar da shi akan wannan. Ba fa matar shi bace fa a yanzu, amma ya kau da kai. Amma akwai buƙatar wani ya zo ya ƙirƙira mana waɗannan ruwayoyin da Imam Tabari ya kawo mana Maulana. Zaidu ya juya. Wannan wani abu ne da ƙari akan wannan, ma'aiki yana so ya isar da saƙon cewa Zaidu fa bai da wata alaƙa ta soyayya tsakanin shi fa da Zainab ba. Wa illa da yana son ta, bayan da za a yi a tura shi a ce ya je ya nemi aurenta, ya tafi ya nemi aurenta. Kuma ya sani ma'aiki ba tilas ya yi mai ba. Da tilas za a yi mishi, da tun gurin ba da aure da ya ba da aka ba shi shawarar cewa ba dole ya kai ga natija ba, sai a yi mishi tilas a ce kar ya yi. Da ya zo sakinta, ma'aiki zai iya cewa lalle ilallah ba za ka sake ta ba. Wannan yana nuna ma ya ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake ta'amuli da gogayya da shi. Mu'amala ce da menene yana da yanci da walwala.
Da 'yanci.
So wannan na farko yana ishara da nuni ya zuwa ga iffa da tsoron Allah mai wane ne?
Zaidu.
Zaidu. Shi ma yana cikin saƙon da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake so ya isar nan gaba. La bahasi ba daga Zaidu al'amari ya taso ba fa. La ita ce bata ga ya dace ta zauna da Zaidu ba. Bayan Zaidu ya nemo ta, Allah subhanahu wa ta'ala an yi aure, an ɗaura aure da yanda ake ɗaura auren kowa. Sai Allah yake cewa falamma qada zaidun minha wataran zawwajnaka. Ba mun gaya ma ba wannan abin da muka sanar da kai ba za mu haƙƙaƙa shi ba. Ba wai yana nuna Allah subhanahu wa ta'ala da kanshi ya ɗaura auren nan ba. Nesa ko a kusa wannan ayar ba ta nuna haka. Wannan awwalan. Thaniyan, cewa me yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da damar a yi auren nan? Saboda ya girgije wannan al'ada ya yi wurgi da ita.
Na'am.
Ta yaya wannan ya zama wani abu da Nana Zainab za ta yi alfahari da shi? Ayar nesa ko a kusa bata ce ma'aiki ya auri Nana Zainab saboda kila tana da wasu baiwawaki na ɗabi'u da sauran matan ba su da shi ba. In ko ya zama isarta ce a gurin Allah ta za aka yi wannan, akwai buƙatar a nuna duk a cikin matar ma'aiki ta fi kowa isa da karama. Ba kuma wani da yake faɗar wannan. Wannan yasa ko a kammalallun matan da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa babu na Zainab a ciki. Wace ce a ciki? Da na Khadija salamullahi alaiha. Ko ita ba Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaura auren su da ma'aiki ba. In aka zo duk aka yi magana a gidan ma'aiki bayan na Khadija, ƴan uwan mu ahlus sunna wa suke faɗa? Na Aisha. Ko ita ba Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaura aurenta ba.
Wannan yasa Allah da kanshi ya faɗa. Me yasa na ce ma'aiki ya yi auren nan? Ba wai Allah ya ɗaura auren ba, lala, saboda a kashe wannan al'ada ɗin da wannan ɗabi'a ɗin. Saboda haka duk tabbatar da cewa wannan yana da buƙatar wani dalili mai ƙarfi na tabbatar da cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaura wannan auren, wanda la aƙalla zan ce mu a makarantar mu ba mu da wani dalili ingantacce mai nuna haka. Wannan a dunkule muka haɗa abubuwan da suka auku, za mu ce natija abin da take kaiwa ya zuwa gare ta, wannan shine abin da ya auku. Wannan yasa Imam Rida
Alaihi salam.
alaihi salam, abin da yake ƙwaƙwalwa ta ban kuskure ba, ɗaya daga cikin a'imma ɗinmu, shi ma da ya zo bayanin ayoyin nan abin da ya faɗa kenan. Shi wa dama Allah subhanahu wa ta'ala ya sanar da ma'aiki cewa zai aure Nana Zainab. Wannan shine abin da Allah yake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya sani. Saboda haka bahasi ba wai shine ana kawo mishi matsala ɗinsu ba, yana warwarewa a ƙarshe ya zama cewa ya aure ta da irin abubuwan da suka sawwara da ni ba zan iya faɗar su ba. La, bai da wani alaƙa da wannan. Me ya auku ne? Wannan shine abin da muka yi ishara da nuni ya zuwa gare shi.
Mm.
Me yasa kuma in muka ƙara da wannan abin da binciken ɗaya daga cikin malamanmu ya rubuta a littafin shi wanda na taɓa ishara ya zuwa gare shi, shine ma'aiki ya aure ta tana shekara 35.
Na'am.
Kuma bincike yana nuna cewa gidan Zaidu ko shekara ba ta yi ba. So wannan abin da ake ƙoƙari a sawwara ya aka yi har ta kai wannan shekarun ba ta yi aure ba.
Mm.
Wannan shi ma ƙarina ce na cewa ba fa yanda mutanenmu suke sawwarawa ba, da gaske akwai waɗanda za su iya yin sauran aure. Amma ba wata ƙa'ida ce kulliya ba a wancan lokacin dole mace sai ta yi sauri ta yi aure ba. Wanda kuma a auren ma'aiki da Nana Khadija salamullahi alaiha, tunda muna rana ɗin, mun yi ishara da nuni. So wannan za ta shekara 35, wannan Nana Khadija ta kai 20 da wani abu, wani abu ne mai sauƙi, musamman da ya zama tana juya dukiyarta.
Mm.
So akwai wani dalilai masu dama da mun yi ishara da nuni da mace za ta iya wannan shekarun.
Na'am.
So wannan in ka kalli ka tattara abubuwan nan gabaki ɗaya za ka san cewa la wallahi abubuwan nan da ake taraddadawa kan wannan aure alhaƙu wal insafu wasu abubuwa ne da bincike da musamman aya alƙur'ani da ta raba gardama, in za mu kalle ta bima hiya hiya, la wasu abubuwa ne da ba su da a muhalli.
Mm.
Me yasa ma'aiki ya yi muka yaran ka falsafar yin wannan auren da hikima? La ba wani abu ba ne da ma'aiki ya zo ya ce zan yi wannan auren ba, la Allah ya ce mu muka sa ya yi.
Mm.
Me yasa muka ce yayi? Al'ada ce mummuna da hanya mafi kyawu ta kashe wannan al'ada din shine wannan.
Shi ne a yi wannan aure ɗin tsakanin shi da Nana Zainab.
Wanda kuma mun yi ishara da nuni.
Mm.
Me yasa ma'aiki ya auri matan waɗanda suka yi shahada?
Mm.
Saboda Allah subhanahu wa ta'ala yana so ya ƙarfafa muminai cewa irin waɗannan matan ya kamata a aure su.
Na'am.
In ba a aure su ba wannan zai bar menene? Baya da ƙura.
Baya da ƙura.
So akwai buƙatar ma'aiki ya shigo a cikin masu yi. Wa illa saura za su ce shi me yasa ba zai yi ba, mu yana cewa mu yi.
Mm.
So amma mutane da suka ga ma'aiki ya yi wannan zai taimaka ya ƙara zama la wannan ma baiwa imtiyazi ne. Karama ce mutum ya aure irin waɗannan matan.
Mm.
Kuma ya zama cewa ya warware menene matsaloli gudan masu yawa.
Matsala.
Wala Allah wani zai iya cewa ban san,
Eh, ƙasa da minti 1 insha Allah kuna da tara.
wala Allah wani zai iya cewa daidai da wannan bayanin kana ishara da nuni da cewa a auren nan Nana Zainab ta taka rawa gurin mutuwar shi.
Mm.
In ce la wallahi ba wai bayani na ba ne, je ka duba ka gani malaman sunna masu ruwaito ruwayoyi masu kama da wannan fa.
Ba wani abu ba ne da wala Allah wani zai ce. Sannan in ka ɗauka yadda suke faɗa ɗin nan, shuwala suna zaune lafiya ne. Haka kawai Allah ya jarabe Zaidu da rashin santa. Auren nan wa ya kashe shi suke so su ce?
Allah ya kashe shi kafa ta malam.
To, za ka yarda laifin Allah ne a mutuwa auren? La, ba Allah ba ne. Ma'aiki ne da yake da muƙamin wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama. In ya so Allah yana so, sai ya so ta kawai sai Allah ya kashe auren. Laifin wane a mutuwa auren?
Ma'aiki zai zama kenan. Da yana so sai Allah ya so da so ne.
To kai da ma'aiki yayi laifi a gurin auren nan, me yasa ba za ka yarda laifin na Zainab ba ne? Ma damar za ka yarda laifin ma'aiki ne, kai me yasa ba za ka yarda na Zainab ba ne? Ko ita tana da mukamin da ya wuce na mukamin Qaba Qausaini au adana ne?
La.
Me yasa ka bata mukamin nan? Saboda ta zama matan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa alihi.
To shi me yasa ka dora mishi laifin shi ya kashe auren nan? Wannan kuma zai ƙara bayyana ma me yasa Allah ya ce ni na farlanta. Da za mu ƙyale shi da kanshi ba zai ce yana santa ba. Saboda menene? Ta ginu ne akan wani abu da yana faɗa da shi. Shine ku yi hisabi akan wannan hisabin na menene? Na jahiliya. Wannan yasa Allah ya gaya ma Allah ya farlanta mishi.
Na'am. Insha Allah gafarta malam, za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo sai ku ɗora inda kuka tsaya.
To insha Allah malam.
Na'am. Masu kallon masu girma, za mu je hutun rabin lokaci, muna fata za ku dakace mu insha Allah. Masu kallon mu masu girma, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci a cikin wannan shiri naku na Fiyayyen Halitta. Muna tattaunawa ne akan maudu'in hikimar auren manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, inda muke magana akan auren manzo da Nana Zainab. Wannan lokaci lokacin ku ne na kiraye-kiraye da sakonninku na kan waya insha Allah. Muna sauraron kiraye-kirayenku da kuma sakonninku insha Allah. Muna fatan kasancewar ku tare da mu har zuwa ƙarshen wannan shiri naku na yau. Akramakumullah, barkanmu da dawowa hutu rabin lokaci.
To barka ka da malam Shamsu.
Na'am, insha Allah malam za ku yi ɗora inda kuka tsaya.
To malam, kafin masu lokacinsa su karɓi lokacin,
Na'am.
wannan dai a dunkule surar da muka yi imani da ita kenan.
A kan shi wannan auren kenan.
Ba muna cewa wannan kuma ayoyin Alkur'ani ne. Wasu kila wani bayanin da muka yi wala Allah wani ya ce shi bai yarda da shi ba. Indai mutum zai kalli ayoyin Alkur'anin ya san wannan abubuwan da ake riyawa nesa ko a kusa ba su dace da sha'anin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba, ba su dace da ma'aikin Alkur'ani ba.
Na'am.
Abubuwa ne da an ƙirƙira su da na faɗa sun yi girma da yawa, alhaku wal insafu. Sun yi faɗar su ya yi girma, alhaku wal insafu. So abubuwa ne da yawa ƙaryayyaki aka zo aka samar da su, wanda kuma duk wanda ya kalli yadda muka yi bayanin ayoyin Alƙur'anin nan yana da sauƙi ya iya fahimtar cewa wasu surarraki ne. Ɗaya daga ciki, tashin farko suna ƙoƙarin su nuna auren nan ya daɗe. Dole sun daɗe suna tare da ita, me ya kashe auren nan? Wannan yasa ba su da wani hali illa su ƙirƙiri wani abu da sun manta da cewa Nana Zainab ‘yar uwar ma'aiki ne, cewa wata rana ya zo neman Zaidu sai ya ganta. Da surorin da mabambanta ruwayoyin nan da suka kawo ya ganta. Wanda kaga kamar mai ruwayar tunda ya riga ya kaddara sun daɗe a auren nan, so yana da buƙatar ya samar da dalilin mutuwa auren nan. Me mutuwa auren nan? Cewa wani lokaci ma'aiki ya zo ya ganta. Daga nan mai ruwayan nan ko bai gaya ma ba me yake so ya faɗa, ya fara siffanta ta mai kyau ce, tana daga cikin kammalallen mata ila akirul qa'ima maulana. Wannan duk yana mantawa mai ruwayan nan yana baka labarin wata 'yar uwa ce fa ta ma'aiki ba. Kuma a lokacin da yake badawa ba lokaci ne da an saukar da ayar hijabi ba, balantana a ce hijabi suke sawa. Layan da suke rayuwarsu a wancan lokacin na jahiliya haka suke rayuwarsu.
Daga baya ne Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da ayar hijabi.
Ayan hijabi.
Wato da nake cewa ayar hijabi dukkan al'umman musulmi kowa yana faɗa, ai daga baya aka saukar da.
Mm.
Kafin a saukar da ita wannan dai shigar da mata suke ita ce dai shigar da suke yi. So wannan tun daga nan mai ruwayan nan yana so ya gaya ma kamar wata mata ce da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai santa ba. Wannan yasa masu ruwayar wasu da suka ga wannan wallahi ba zai warware matsala ba, suka kirkiri wata ƙaryar da ta saba ma menene lissafin hankali da tunani maulana. So wannan suka zo suka ce ya ce subhanallah muqallibal qulub ila akhiril qa'ima, abin da suka faɗa. Wannan tun daga nan zaka fahimci suna so su sawwara tun daga nan. Wato me nake so in ce, ruwayoyin bigaddin nazari akan cewa wai waɗanda suka ruwaici ruwayar suna lokacin da abin ya auku ko ba sa nan. Wanda mun yi ishara da wasu waɗanda suka ba da labarin auren nan kullum babu su, suna ba da labarin wani abu ne da ya auku tun kafin an haife su. So ko waɗanda suna nan ruwayoyin in ka kalle su za ka ga cewa menene su kansu shaida ne akan cewa akwai ƙaryayyaki a cikin ruwaya din. So, daga nan suka ce ta ji tasbihin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da Zaidu ya zo sai ta bashi labari. Wannan yasa Zaidu wasu suka ce ya gane, ya ga cewa to ya kamata ya sake ta.
Mm.
Wasu suka ce la, Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mishi wannan kiyayya din.
Na'am.
Kuma a haka kuma ya zo yana da buƙatar ya zo ya gaya ma'aiki yana neman shawarar shi zai sake ta. Ka sawwara ka gani yanda muka yi bayanin ne ko kuma da wannan ne hankali salimi yake ɗaukar Zaidu ya je ya gaya ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam zai sake ta.
Na'am.
So wannan wani abu ne da in ka kalle shi wasu ruwayoyi ne da alhaku wal insafu bai dace da sha'anin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba.
Na'am.
Wasu suka ga duk wannan ba zai haifar da matsala ba, zai warware matsala ba. Suka zo suka kirkiri irin wannan kisar da ake faɗa tun muna yara tsakanin Fir'auna da Nana Asiya.
Mm.
Ka ce shikenan daga wannan lokacin Zaidu ba zai iya kusanta iyalin shi ba.
Mm.
Wanda shi wannan ya saba ma abin da aya Alƙur'ani ta faɗa. So wani abu ne da kawai sun gini ne akan lalle ilalla. Za ka ce wani abu ne waɗanda suka samar da ruwayoyin nan wani abu ne tsararre. Suna da buƙatar ta kowace hanya su samar da abin da zai yi yawa. Ma damar in ka zo a nan baka da wani mizani da fitila, to kawai kana da buƙatar ka faɗa menene tarkon ruwayoyin shi maulana.
Mm.
Wannan yasa malaman da suka faɗa ba wai suna so su tauye muƙamin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba ne. Latin malaman in ka tambaye su ƙarshe kawai za su ce ma wani abu ne su ya za su yi, ruwaya ce kawai ta zo.
Mm.
Wannan yasa wasu malaman da duk abin da suka mallaka na ƙarfi suka ce ruwayoyin nan wallahi duk mu karɓi ruwaya Ahlul Baiti fa tafi dacewa da sha'anin ma'aiki. Wannan yasa su ma suka karɓi menene abin da ya gangaro daga Ahlul Baiti alaihi musallam.
Mm.
Ba wannan abin da aka tara aka kawo ba, wanda ko limamin a unguwar ko aka ce yayi wannan abin, ina da yaƙini ka daina magana wai awamun nasu, har da masu karatun wallahi ba wanda zai ƙara bin shi sallah.
Mm.
Ka daina magana wai ɗaiɗaikun mutane muminai, la hadda wanda ya karanta ruwayoyin da za a ƙaddara wani limami a unguwarsu ya auku yanda ruwayoyin nan suke faɗa, wallahi ba zai ƙara bin shi sallah ba.
Mm. Zai shakka cikin adalar shi.
La wallahi zai ce wannan wani irin limam ne. Balma ina ba da tabbaci malamai sai sun fi tsanantawa abin shi sallah akan awamun nasu.
Mm.
To awamun nasu ma ba za su iya bin irin wannan mutumin sallah ba. Bayan da za a yi su ɗauke shi mutumin arziki da mutumin kirki, balantana addini ya shi su karɓi addininsa a gurin shi. Bal an buɗe wata hanyar kowa in yana da matar shi mai kyau ya hana ta fita.
Fita.
Wannan mu tsaya mu kalli wannan yasa kuma in muna so mu gano hadisan nan suna da matsala, mu kalli maƙiya addini Ya suka yi mu'amala da ruwayoyin.
Mm.
So wasu abubuwa ne da wani lokaci in an ce a tattara su a buga a bango, wani lokaci sai wani ya ga kamar wai ana so kila a zagi wani aƙida ne. Lala, ba ba'asi ba magana ba, duk abin da muke da shi ba abin da ya kai ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam addinin musulunci. Ruwayan nan kowa ya ruwaice ta a kowane littafi ta zo, akwai buƙatar bango mai kyau a buga ta. Kuma mu da muke cewa a buga, kafin mu buga na kowa namu muka fara bugawa a bangon. Duk wata ruwayar da ta zo ta ci karo da Alƙur'ani, ta sauke muƙami da sha'anin ma'aiki, kowa ya ruwaice ta a kowane littafi ne, muna da buƙatar mu buga ta a bango, ba kawai mu buga ba a zaure. La, al'umma akwai buƙatar bahasi in ya biyo, musamman wani ya zo ya faɗe ta, a gaya musu wannan ruwayar ba daidai ba ce, kuma ba mu yi imani da ita ba. Wannan kuma bai da alaƙa da mazhaba, bai da alaƙa da wata aƙida. Madamar mutum musulmi ne ya san ƙima da darajar ma'aiki, ruwayoyin da suke sauke muƙamin shi, muna da buƙatar mu samu bango mai kyau mu buga su.
Mm.
Kuma mu gaya ma al'umma wannan tawilin da shiga nan da hagu da dama duk ba matsalar da yake warwarewa maulana. Shekara nawa ana tawilin nan, har yau in aka karanta su duk mutumin da ya bari kwakwalwar shi ta yi hankali sai ya ga wuya ta yi haka ya auku.
Mm.
Wannan yana nuna duk wannan tawile-tawilen menene bai warware matsala ba.
Ba su matsala.
Kamar misalin da muka buga na auren shi da Nana Aisha, cewa ya aure ta shekara 9, ba wani mutumin da za ka wa bayani wai ya gamsu, wai kawai zai ƙyale ka ne, Allahumma illa sai in je aje kwakwalwar shi ta ƙin aiki. So wasu abubuwa ne da muna da buƙatar mu zo mu sake duba karatun nan.
Mm.
Ba mu duba shi muka yi aiki ba, duniya yanzu ta zama ɗaya.
Mm.
Kana nan da sai dai mu ce sai mai jin larabci ko mai jin turanci shine zai ga irin waɗannan matsalolin da iskalan da ake yanzu da Hausa suna nan ana yawo da su a social media. Da kanka za ka sai wayarka ka ba matarka, ka sai wayarka ka ba ɗanka, amma ana koya mai wani abu da menene nan gaba za ka yi magana addini ya ce wala wannan addinin bai dace da lissafi da na hankali ba.
Mm.
So in ba a zo aka yi wannan bahasin ba yanzu ba, nan gaba za a dawo a yi shi kuma zai zama kuwa baya ga menene, baya ga yaƙi.
Yaƙi.
Amma gara tun yanzu a sani akwai wani sauti da waɗannan ruwayoyin kullan nesa ko a kusa bai imani da su ba.
Mm.
Ta yadda wani na fara magana za a ce ni ba na cikin waɗanda suka yi imani da su. So wannan wani abu ne lalura ce ta rayuwa. Wani abu ne da kuma ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana da buƙatar a sake karanta shi, karantawar da za ta dace da wannan zamani ɗin.
Mm.
Kuma dalilai kamar ruwa ne ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam a farko farkon bahasin mu na faɗa. Saboda haka kowane zamani ya dace da shi.
Mm.
Kuma in ka kalle shi a cikin roba da take fara, me za ka ga ruwan ya koma?
Fari.
Amma asalin ruwan fari ne? Lala. Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam kowane zamani zai iya zaunawa. La yana da buƙata a karanta shi karantawa ta Allah da ma'aiki. Ba kuma wani abu ne da yake mustahabbi ba, la wajibi ne. Musuluncin nan rukuni biyu ne, Allah da ma'aiki. Lokacin da ya zama ba a fahimci ma'aiki a daidai ba, muna so ko ba ma so, addinin nan ba zai tafi a daidai ba. Wannan yasa duk gurin da ba mu fahimce shi daidai ba, za mu wayi gari muna ji a jikinmu in wani abu ne da akwai buƙatar mu ji a jiki. Aikin shi ne ba mu fassara daidai ba, za mu ga duniya muna ta tafiya amma ba ma ci gaba. Menene kullum, menene ginan, menene
Baya muke yi.
muna yin abin nan ci gaba mai ginar rijiya ne.
Rijiya.
Abu nawa kuma muke zuwa muna cewa shi ne daidai. Yanzu da kansu malaman wasu abubuwan suna cewa ya kamata a sake musu lissafi. Kowa yana faɗa.
So wani abu ne da muna da buƙatar mu zo, musamman bil khususin malamai.
Mm.
Shi muna da buƙatar mu cire layin mazhaba. La mu kalli waƙi'iyan nan kuma a buɗaɗɗen kallo. Kada in muka yi mai kallon mazhaba, so za mu faɗa cikin wata matsala ce da za mu gadon mu da 'ya'yanmu da jikokinmu, kuma ba yanda za a yi wasu abubuwan 'ya'ya da jikoki masu zuwa nan gaba su tafi a kai. Ba zai yi su tafi a kansu ba. Kuma bausala tana nuna haka.
Mm.
Manuniya tana nuni ya zuwa ga haka. Shekara nawa yanzu mu ɗauki misalin tara iyali. Ma'aiki ya ce a yi ta haihuwarsu zai yi alfahari da su. Shekara nawa ana ta faɗa. So nawa muka tafi a kai yanzu fa? Da za ka ga mijin bai yi ba, matar menene za ta ce mutuwa kake yi ka bar ni da sun yi ta shan wahala. Wannan yake nuna ma nan gaba lissafi yana nuna cewa ko da malaman sun zo sun yi ta faɗar su, mutane za su ce ba za mu yi aiki da su ba. Kuma bayan da za a yi ma'aiki ya faɗa wai ya zama cewa ba hali da mafita ba ne.
Mm.
Da gaske ma'aiki yana so a tara al'umma ya alfahari da ita, amma wace al'umma?
Mm.
Ta gari, ta kirki. Amma da muka kuskura fahimtar me yake nufi, sai muka ɗauka yawan ne kawai muhimmi ba kirkinta ba.
Mm.
Sai ya zama me ake ta yi? Yawan ne, yawan da kuma yanzu yana warware matsala, la bai warware matsala.
Yawa. La.
Yawa ne da yanzu mutane a menene a jikinsu suke ji malam. Wanda da an gaya ma mutane la akwai buƙatar yawa nan, amma wane yawa? Wani bawan Allah wayayye mai ilimi wanda al'umma za ta yi alfahari da shi, zai yi kaza, zai yi kaza. Yanzu zai zama cewa lissafi ne na mutum in yana so ya samar ga irin yawan da ake nema. Da kuma wannan yawan muke da shi, da abin da ake wa addini a gurarenmu da muka fi yawa, da ba wanda ya isa yawa addini wannan abin.
Mm.
Amma yanzu mu ne masu yawa kuma ana yi ma addinin nan, kuma mun rasa yadda za mu warware matsala. Me yasa? Yawan menene? Yawan da bai da amfani ne. Me nake so in ce? Ba na so in yi ta buga misalsalai. Muna da buƙatar mu zo mu sake karatun ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Na.
Mu karance shi karatu na Allah da annabi. Wannan zai taimaka mu warware matsalar mu. Ma'aiki ya kira mu zuwa ga menene? Abin da yake raya mu. Wannan yasa ƙarfinmu shine wane ne? Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan kuma ba shu'ar ba, ba slogan ba ne kawai. Da gaske in muka karanta ma'aiki karatu na Allah da annabi zai zama menene? Ƙarfin da yake tunkuɗa mu ya zuwa menene? Mu ci gaba. Mu ci gaban nan yana nuna mu koma yanda aka fito lokacin shi.
Mm.
Da wace ma'ana? Da ma'anar mun fi kowa ilimi, ko kuma ko ba mu fi kowa ba, ba zai yi a yi magana ilimi ba menene?
Mm.
Babu mu a ciki ba, ba iya kawai a guraren mu ba, a duniya ka cokar.
Na'am, gafarta malam, muna da kira, afuwan.
Lokacin su ne Malam Shamsu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ya gajiya.
To alhamdulillah.
Alhamdulillah, sannun ku.
Yake ba fara tambayoyi bane, ina ganin abin kirki ne kai tsaye.
La, lokacin ku ne gafarta malam, bismillah.
Lokacin ku ne malam.
Na'am.
Lokacin ku ne gafarta malam, bismillah. Su malam na sauraron ku insha Allah.
Ok, da lokaci tukunna.
La, lokacin ku ne na tambayoyi, bismillah.
Ok. Ok. To, hello?
Muna jin ka malam, bismillah malam.
Na'am, za ku iya tambaye ku, malam yana jin ku insha Allah.
Allah karim. Shi abin da ya auku, wala Allah sakamakon da aka zo kace zan dora, to kila sai zai iya zo masu kallon mu kamar yanzu baka ba su damar su yi magana ba, wanda ya kamata
Eh, wala Allah ba su da ban su magana ba, duk da mun yi ishara cewa lokacin su ne na kira da saƙonni.
yawa. So kaga so lokacin masu kira ne kawai.
Eh, lallai.
Shi Malam Shamsu ya bani dama ne kafin ku karɓi lokacin ku.
Eh, na'am.
Wannan yasa ni ma ban shiga wani bahasi ba, ina aka dawa akan abin da na faɗa.
Na'am.
So in akwai mai tambaya, gyaran fuska, ko me mutum yake da shi, ba da wani mushkila, zai iya kira ya isar da saƙon nashi.
Na'am.
So ɗan uwan da ya kira
Na'am, muna fata insha Allah za ku ƙara gwada kira ɗin kaman kiran naku ya yanke insha Allah, muna kuma godiya.
yawa. So amma akwai wani mai wani abu da zai faɗa yanzu dama bata bashi ba, ko mun dawo zama mai zuwa har mu gama wannan shirin, yana da cikakken yanci ya faɗa abin da yake so ya faɗa.
Na'am, gafarta malam.
So almuhimmu me nake so in ce, mu koma wancan zamanin.
Na'am.
Ba ina cewa wai a koma gine-ginen wancan zamanin ba, sa kaya irin na wancan zamanin ba. La, bahasi shine yanda al'umman musulmi suke a wancan lokacin Na a duniyar karatu suna da ta'asiri, muna da buƙatar mu koma a haka. Wato yanzu mu waye gari ilimi da duk ma'anar shi. Wannan yasa shi ma ma'aiki ya ce mu neme shi ko ya kai birnin Sin. Sin kowa ya sani ba aya Alkur'ani ma'aiki zai ce aje a nemo a can ba. Ba ruwaya zai ce aje a nemo da ba, hukunce hukunce zai ce a nemo ba, illa mutanen da suke cikin Madina yake ce masu tafasin. Kana tsammanin za su je na yi musu wani bayanin aya Alkur'ani, ruwaya ila akirul qa'ima? La. La, ma'aiki yana so al'umman musulmi duk abin da yake karɓa sunan ilimi so ya zama akwai su a ciki. Muna da buƙatar wannan. Tattalin arziki muna da buƙatar ya zama akwai mu a ciki a wannan zamanin. Duk wani abu da shi yake nuna ƙarfin al'umma muna da buƙatar shi. Ƙari kuma wannan ba zai auku ba sai mun zo mun karanta addini nan karatu na Allah da Annabi, kuma mun yarda mu haɗa kanmu. Wannan yasa muna da yawa a duniyan nan, muna da tattalin arzikin da za mu iya tasiri, amma ana kashe 'yan uwanmu, ba mu da yanda muke menene za mu iya yi. Wannan yake nuna yawan namu da muke da shi da ƙasashen namu, balma ana cikin kashe su. Wasu ƙasashen al'ummar musulmi suna gyara alaƙa su ta kasuwanci da masu menene, masu kisan su.
Kashe su.
Wanda muna da buƙatar mu zo mu sake kallon addinin nan, mu karance shi karatu na Allah da Annabi, mu koma ma wannan matsayin da aka san addini da shi. Wannan kuma malamai suna da rawar da za su taimaka da ɗalibai, saboda wani abu suna da buƙatar su gaya ma al'umma shi, kuma in suka faɗa al'umma a shirye suke su karɓa. Babban dalili, akwai abubuwan da suka faɗa ba daidai ba, kuma al'umma suka riƙe su gam gam, kuma suna shan wahala a kansu, kuma sun ki saki. In kai magana ma za a fara ganin ka zo da yahudanci maulana. Su a suka yi tarar da dashi malaman nan wanda suna da buƙatar su zo su raddada daidai ɗin nan. La aƙalla rayuwar al'umma ta yi kyau a nan duniya, a lahira ta yi kyau. Wannan ne zai zama rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana.
Wa fil akhirati hasana.
Wa illa ai bahasi ba shine ko muna so mu je lahira mu ji daɗi ba. La, me yasa a duniya ba za mu ji daɗi ba? Wa ya ce musulmi a duniya ba zai ji daɗi ba ne? Ba wanda ya faɗi wannan. Ƙa'ida ma shine ya ji daɗi a duniyan nan, sannan ya je lahira ya ji daɗi. Me yasa jan daɗin duniya ba daɗi ba ne? In ka yi kiyasin shine da na lahira ba jin daɗi ba ne. Amma ba wanda yake cewa al'umman musulmi su zo su ne ƙasƙanci, su ne wahala, su ne datti ila akiral qa'ima maulana. La, wannan ba koyarwa addini ba ce. Kuma canza wannan muna da buƙatar mu yi aiki ne. Laisa lil insani illa ma sa'a. Bayan da za a yi mu gyara kanmu mu samu canji ba aiki. Duk abin da muka yi ba aiki ba, ba abin da zai warware. Ko da ku za mu yi shekarun Annabi Nuhu alaihi salam.
Na'am, gafarta malam.
Menene za mu yi? Kawai mu dawo a yi aiki ne na warware menene wannan matsaloli. Wannan aikin shi kaɗai ne zai iya warware su. Duk abin da muka yi ba aiki ba, sunan shi menene? Ci gaban mai ginin rijiya.
Muna godiya sosai gafarta malam da waɗannan bayanai naku. Allah ta'ala ya saka da alkhairi ya mai da ku gida lafiya, da yake lokaci ya riga ya mana hali ne insha Allah. Masu kallon mu masu girma, a nan muka zo ƙarshen wannan shiri naku na yau. A madadin wato malamin da suka ba mu karatu a wannan zama ɗin, Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Yusuf Judi, da kuma ni Shamsuddin Abdullahi Talatan Mafara da na gabatar, nake muku fatan alkhairi. Sai Allah ta'ala ya haɗa mu da ku a zama na gaba bi iznillah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ku huta lafiya.